Sunan wannan magani 20 Minutes. Yana matuƙar gyara gaban ɗa namiji, musamman lokacin saduwa da iyalinsa. Wannan magani shi ake kira da 20 Minutes. Yana sa kaurin alƙalami, yana sa girman alƙalami, sannan kuma yana sa namiji ya daɗe yana mu'amala da matarsa, sannan kuma yana tada jijiyoyin gaba na ɗa namiji wanda zai daɗe yana zakewa iyalinsa ba tare da ya yi releasing ba, wato ya fitar da mani. Sannan kuma yana fidda sanyin mara wanda yake hana namiji cikakken kuzari lokacin mu'amala da iyalinsa. Sannan kuma wannan magani yana tsayar da gaban ɗa namiji ya tsaya ƙyanƙyan yadda ka san kan biro, sannan kuma yana fara aiki cikin minti 20 da yadda Allah. Wannan magani an samar da shi ne daga itatuwa waɗanda suke natural, itatuwa sanannu waɗanda suke da asali a cikin wannan addini namu mai albarka, wanda da yadda Allah in ka sha wannan magani bai tsaya iya gyaran alƙalami ba, yana gyaran datti na mara, yana fidda sanyin mara, sannan kuma yana maganin takurewa alƙalami, yana maganin kwanciyar alƙalami, yana maganin kasala na ɗa namiji. Sannan wannan magani da yardar Allah yana sa gaban ɗa namiji i miƙe i tsaya, yana kuma sa ɗa namiji i daɗe yana mu'amala da iyalinsa. Sannan kuma wannan magani bai tsaya iya nan ba, yana maganin amosaninka wanda yake haifar da rashin jin daɗi lokacin mu'amala tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. Wannan magani yana sanya kaurin alƙalami, yana sanya girman alƙalami, yana sanya miƙewa alƙalami, yana sanya ɗa namiji ijima iya mu'amala da matarsa, wanda ake kira da 20 Minutes. Wannan magani dai gashi aka za a gan shi, an samar muku shine domin gyaran iyali. Da yawa wasu suna da buƙatar su ga suna daɗewa lokacin mu'amala, to da yardar Allah kuka ya ƙare da izinin Allah. Bayan mun baka wannan magani ka sha shi a cikin jikinka, da yardar Allah za ka fara jin aikin wannan magani bayan minti 20 a cikin jikinka.